Ministan Ayyuka David Umahi ya ce gwamnati na gina babban hanyar Lagos zuwa Kalba akan kuɗi naira biliyan 4 a kowace kilomita, ba wai naira biliyan 8 da aka ce tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya yi ikirari ba. Hakan na nuni da cewa za a kammala aiki akan kuɗi naira miliyan 2,000.8. Ministan ya kuma yi watsi da ikirarin da ake cewa aikin bai bi ka'idojin da suka dace ba, inda ya bayyana cewa an bayar da kwangilan ne bisa ka'ida ta hanyar haɗin gwiwa tsakanin gwamnati da wasu masu zaman kansu, ba kamar yadda ake ikirari ba. Umahi ya bayyana hakan ne a lokacin da yake hira da wani a gidan talabijin da ke birnin Lagos a ranar Laraba. Gwamnatin jihar Kwara ta tabbatar da cewa ta karɓi sabon kasanta buhunan da gwamnatin tarayya ta ƙara turawa zuwa jihar Kwara da ke arewa ta tsakiya sun haɗar da buhun masara, gero da kuma dawa, kamar yadda rahotanni ya bayyana. Kwamishinan sadarwa ta jihar, Mrs. Bola Olukoju, ce ta bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar Alhamis. Olukoju ta ƙara da cewa gwamnatin jihar Kwara ta kuma karɓi buhunan shinkafa 8,700 masu nauyin kilo 25. Shahararren attajirin nan a Najeriya Aliko Dangote ya bayyana hanyar da za a bi wajen saukar da farashin kayayyaki a Najeriya. Dangote ya ce faduwar farashin bakin mai ne kadai zai saukar da farashin kayayyaki da ke dagula lamura a ƙasar nan. Aliko ya bayyana haka a yayin gaisuwar sallah ga shugaban ƙasa Bola Tinubu a jihar Lagos a ranar Laraba 10 ga watan Afrilu. Ƙarshen rahoton da ya danganci tattalin arzikin ƙasa, Hafsat Lawan Sheka a labaran Rahama.